Yau zan yi magana ne dangane da a matsayina na ɗan ɗariƙar Tijjaniya kuma masoyin Shehu Ahmad Tijjani da Shehu Ibrahim, Shehu Alfatai, Shehu Jibrima, Shehu Ɗahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhuma. Zan iya koma Izala ganin cewa cikakken ɗan ɗariƙa dama baya kyaman duk wani musulmi, kai har da wanda ba musulmi ba ma ba ma kyaman su. To amma sharaɗi ne guda uku wanda zan tura su zuwa ga Kabiru Gombe, sakataren ƙungiyar Izala ta ƙasa ga baki ɗaya. Idan ya cika min sharaɗi guda uku nan, tun daga wani ma ya tsinci kuɗi ya mayar, an ba shi kyautan hajji, bayan hajji an nuna ya yi martaba karantarwar Izala ce, kuma abun da ya yi nan ko da za a baka jajayen raƙuma cikin duniya na ko duka wanda suke duniya ba a biya ka ba a inda karantarwar ta zo. To ni ma ga sharaɗi guda uku da za su iya cewa zan iya koma Izala, kai ba ni kaɗai ba ma har da dukkan masoyana da iyalaina da 'yan uwana. Sharaɗin uku ne, guda uku ne kacal. A watan Ramadana da muke fuskanta da za mu shiga, ina so Kabiru Gombe ya ɗau alwashin ba zai abu guda uku a filin karatunsa ba. Idan ya kiyaye wa'annan abu uku ne kuma na yi alƙawarin zan shiga Izala tsundum. Wasu abubuwa ne: ya yi karatunsa har ya gama bai yi ƙarya ba. Me ya ƙarya? Kar ya ɗauko labarin ƙanzon kurege na cikin Magana Jari ya faɗa ya ce an yi haka a cikin karatukansa gabaki ɗaya, kar ya kawo wannan. Abu na biyu kuma, kar ya zagi bayin Allah ko ma waye, kar ya zagi kowa, ko ɗan ɗariƙa ko ɗan Izala ko ɗan Shi'a ko ma a ina yake, kar ya zage shi, kar ya yi kushe ko aibi a gare shi. Sharaɗi na uku kuma, kar ya tallata Izala har ya gama karatunsa, kar ya ce mu 'yan Izala ko mu kaza kaza, ya faɗi ƙalan lahu ƙala rasulu, shine kawai abin da nake buƙata idan Kabiru Gombe ya cika wa'annan sharaɗi guda. Wannan shine alƙawarin da na ɗauka wa kaina. Muddin Kabiru Gombe ya kiyaye su, na masa alƙawari zan ja masa mabiya sama da mutum 1000 su koma Izala. Dama mu a dokar mu ma na shiga ɗariƙar Tijjaniya dole sai ka zo an baka. To inda akwai sharaɗi da ake bi na cikawa ma dan a shiga Izalan, ina so in san su sai in bi. In ba sharaɗi, in ma gurin wa'azinsa zan so da yake yin Ramadana, in ya ƙare zan zo ni. In dai har ya tabbata ya kiyaye wa'annan abu guda uku da na faɗa, na kar ya yi ƙarya a gurin karatu ya ce an yi haka, sannan kar ya zagi bayin Allah ko a ina suke, sannan kuma kar ya tallata ƙungiyar Izala. Wayannan abu ukun kawai nake buƙata daga sakataren Izala na ƙasa, Sheikh Malam Kabiru Haruna Gombe. Idan ya min haka, to ni ya cika min zuciyata ta cika, na gane lalle karantarwar sunna yake yi, karantarwa Allah da Annabi yake yi, son manzan Allah yake yi, kitabu wa sunna, ba karantarwa irin ta son zuciya ba. Domin dama mu a karantarwar mu, a aƙidar mu, duk inda mutum yake zai iya aikata sharri, zai iya aikata alkhairi, kowaye shi, tunda ba ma'asumi ba ne. Da haka ina jira Allah ya sa kuma dan Allah jama'a su yi sharing. Gani nan ni ne Imrana Sautul Baiti Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wani sai ana min laƙabi da Dr. Mai Addu'a, saboda ni ina tawassali da Annabi a dukkan al'amurana, kuma ni mawaƙin Annabi ne, kuma ina ɗan nasihu ɗaya biyu ɗaya biyu, saboda ɗalibin ilimi in kana ɗan nasiha abun zai ɗan fi shiga ya zama sadakatu jariya. Don haka muna fatan a yi sharing ya je ga kunnen su, daga su 'yan Izalan mabiyan da kowa. Ni wallahi irin son da nake yi wa ma shi shugaban Izalan, ban ce a cikin 'yan Izalan akwai mai masa wannan son ba. Ni wallahi ina son Bala Lau tsakani da Allah, saboda a gurin karatu yana cewa ya ku bayin Allah masu sauraro na masu karamci. Kaga aka ashe ud'u ila sabili bil hikima wal mau'izatul hasana ya shigo cikin karatun shi.